Eagle 24, garkuwar al'umma.
EFCC ta gurfanar da tsohon gwamnan jihar Kogi. An bankaɗo inda ake sauyawa shinkafar tallafi buhu a Kano. Daga ƙetare za ku ji cewa Amurka da China sun yi musayar fursunoni. Aƙalla mayaƙa 400 sun miƙa wuya a ƙasar Nijar. Masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau muna 28 ga watan Nuwamban shekara ta 2024, wanda ya daidai da 26 ga watan Jumada Ula shekara ta 1446. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Zainab Usman. Hukumar yaƙi da masu karya tattalin arziki ta ƙasa EFCC ta gurfanar da tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello kan badakalar biliyoyin naira. An gurfanar da Yahaya Bello ne ƙasa da awa 24 bayan hukumar ta sanar da kama shi tsawon lokaci suna wasan ɓuya. A zaman kotu na baya na ranar 14 ga watan Nuwamba, EFCC ta nemi da ɗage ƙarar zuwa ranar 27 ga watan Nuwamba. EFCC ta ce wa'adin kwana 30 na sammaci da aka bayar na nan bai ƙare ba. Idan ba a manta ba dai, Yahaya Bello ya shiga wasan ɓuya tsakaninsa da EFCC tun bayan ya sauka daga mulki. Duk da zarge-zargen da EFCC ke masa na karkatar da kuɗaɗe a lokacin da yake mulki a jihar Kogi, Bello ya musanta aikata hakan. Hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci ta jihar Kano ta bankaɗo wani rumbun ajiya da ake amfani da shi wajen sauya buhun shinkafar tallafi ta gwamnatin tarayya don sayarwa a kasuwa. An gano buhunan shinkafar da ake rabawa ba na sayarwa ba ne. Buhun na ɗauke da hoton shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda aka raba lokacin rabon tallafin watan azumi da ya huce. Buhunan dai an ajiye su a wani rumbun ajiya da ke kusa da farin masallaci da ke unguwar Hotoro Ring Road, inda manyan motoci guda 28 ke ɗauke da buhunan shinkafar. Yayin sumamen shugaban hukumar Muhuyi Magaji Rimin Gado karɓar ƙorafe-ƙorafe, Muhuyi Magaji Rimin Gado ya ce binciken rahoton da ke cewa wasu na amfani da tallafin gwamnati wajen sauya buhun shinkafar domin sayarwa, inda ya ce yin hakan ha'inci ne, musamman a wannan lokaci da ake ciki na ƙuncin rayuwa. Ya ƙara da cewa mun kama su yayin da suke tsaka da aikin canza buhunan shinkafar, inda ya ce zuwa yanzu sun kama mutum ɗaya, kuma za su ci gaba da bincike domin gano waɗanda suke da hannu a lamarin. Ya kuma ce za su ɗauki matakai domin daƙile irin waɗannan ayyukan. Muhuyi ya ce motoci guda 28 kowacce tana ɗauke da kimanin buhu 600 na shinkafa, wanda kowanne buhu kuɗinsa ya kai kimanin naira 82,000. Jimillar kuɗin shinkafar ya kai naira biliyan 1.300. Kuna sauraron labaran ne daga tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24 Online, garkuwar al'umma. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta: Twitter Eagle 24 TV, Instagram Eagle 24 TV, TikTok Eagle 24 TV NG, Facebook Eagle Radio and TV. Sai nambar mu ta WhatsApp 09012549326, ko ku kira mu kai tsaye a nambar 07037858188.
Eagle 24, garkuwar al'umma.
Yanzu kuma bara mu tsallaka zuwa ƙetare. Jami'an Amurka sun ce ƙasar China ta saki wasu Amurkawa uku a wata musaya da aka yi na fursunoni. Rahotanni sun bayyana cewa su ne fursunoni na ƙarshe a China da ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta bayyana an tsare su ba bisa ƙa'ida ba. Wani ɗan kasuwa ɗan asalin jihar Texas mai suna Max Sweden, wanda ake tsare da shi tun shekarar 2021 kan zargin fataucin miyagun ƙwayoyi. Yayin da sauran biyun masu suna Kai Li da John Leung ake zargin su da leƙen asirin ƙasa. Rahotannin sun ce an sako wani babban jami'in leƙen asirin China wanda hukumar FBI ke tsare da shi bayan ta kama shi a wani sumame da ta gudanar.
Sama da mayaƙa 400 da suke addabar yankunan arewacin jamhuriyar Nijar sun miƙa wuya a birnin na Agadas, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na ƙasar ANP ya rawaito. Rahoton ya ƙara da cewa an ce mayaƙan sun amince da kiran shugaban ƙasar Janar Abdulrahman Tchiani na miƙa wuya. Ba a taɓa samun mayaƙa da suka kai wannan adadi ba. Sannan a ranar 3 da 11 ga watan Nuwamba an samu irin hakan, inda wasu mayaƙan daban suka miƙa wuya a birnin na Agadas, wanda suna yaƙi ne akan kira da a saki shugaban ƙasa Muhammad Bazoum da aka hamɓarar. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. A madadin 'yan uwa abokan aiki, sai wanda ya tattara labaran, Abda Ado Ƙofar Na'isa, ni da na karanto Zainab Usman Abdullahi, dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin Malam Labaran Isa Sharɗa nake cewa wassalamu alaikum.
Eagle 24, garkuwar al'umma.